Sufaye ba, ko dai ina cikin hanyar su da sai in ta ƙara su da irin misali irin wannan.
Haka ne.
Wata ran akwai wani waliyi ana ce da shi Dan Nasiru. Dan Nasiru ne daliya. Tunda mu masu sauraron mu, duniya ke sauraron mu.
Na'am na'am
Akwai masu ilimi, akwai kuma wanda ba su da ilimi.
Na'am na'am Haka Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? To wa'anda ba su da ilimin nan ba mu ciya mu bi ta tasu, in mun faɗi ba za su yarda ba. Sai mu faɗi. Wanda ya yarda yarda, wanda bai yarda ba shikenan kansa.
Na'am na'am
Suna tahiya a cikin Bahar Maliya. Bahar Al'ahmar wannan na tsakanin Sudan da Jadda.
Da Jadda, na'am.
To suna tahiya, suna taka ruwa, suna ta kasan cikin makamin wilaya. Wato akwai inda waliyi zai bi ya taka isa ya wuce, ruwan bai kawo mashi ma'alwanta.
Na'am na'am na'am
Akwai wanda mutum zai mutu, waliyi ya zo ya ce tashi, ya tashi, kamar yadda sai da Abdulkadir al-Jailani ya yi. Ko an gane?
Ƙwarai.
To kamar yadda Ahmadu Badawi ya yi da yawansu, babban makami kenan cikin mulaya, kai makamin karaya matacce in ya mutu, kamar yadda Annabi Isa yake yi. Ko ka gane? Domin manzan Allah akwai hadisi sahihi wanda ya ce ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Ko ka gane?
Na gane.
To saboda haka duk abinda annabi ya yi na bani Isra'ila mu'jiza, waliyi na manzan Allah, waliyi na al'umma annabi yana iya yayi shi kuma karama gare shi, saboda girman tasdiƙan ga ɗaukakan manzan Allah da risalar shi. Ko ka gane?
Na gane.
To saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne waliyi ya tahiya kan ruwa ko ya zauna kwana 40 bai ci bai sha ba. Ka san Annabi Isa ma yana yin haka nan. Ko ka gane? Annabi Isa yana yin haka nan, bai ci bai sha ba kwana 40. To cikin waliyai akwai masu kamar su Aba Yazid al-Bastami, suna yin wannan kwana 40 ba ci ba sha ba bayan gari ba kwana. Wannan duka karama ce, girmamawa ce, saboda tsoron Allah su Allah ya ba su wannan makami. To shi wannan Dan Nasiru yana taya da almajirin shi, sai ce in ka ji na ce Allah, kai kuma ka ce ya Shehu Nasiru. Ka gane?
Na'am.
Suna tahiya, suna tahiya, suna tahiya, shi zuciyar shi ta naɗe cikin Allah, shi shehin nashi bai ganin kowa sai Allah. In ya ce Allah, sai shi almajirin ya ce ya Shehu Nasiru. Sai shaidan ya lallaɓa ce kai zai halakar da kai, yana kiran ubangijin shi da ya halice kai, kai kana kiran shi, yau shi ya halice ka? In ya ce Allah, kai ma ka ce Allah.
Na'am.
Yau suna tsakar ta ya shehun ya ce Allah, sai ya ce Allah, sai ya ƙasa.
Ruwa sun fice.
Ya nutse. Kahin kihi ya haɗe shi, ya waiwayo duba, ya ce kai, me ya same ka? Ya tsamo shi haka, ya ce wallahi wani mutum ne ya zo ya ce mani wai ina shirka, wai kana ka ambatan Allah, ni ina ambatan ka, ina shirka da Allah. Sai ai da mukamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba, mukamin ka bai kai ka ambaci Allah nan ba inda muke. Shi yasa na ce maka in ka ji na kira Allah ka kira ni. Wannan ba shirka bane, mutane ne dai ba su nemi ilimi ba.
Kuma cewar mutum ya rubuta wa Allah wasiƙa ya bashi amsa, wani abu ne wai baƙo ne a tarihi? Mutane nawa ne a gansu a Ka'aba bayin Allah suna zaune, wani ya rubuta takarda ya ajiye gabansa ya shiru. Irin manya-manyan malaman da irin fa karni na biyu su duba su, wannan abin da ka rubuta me kake nufi da shi? Shi ai duk na gama ayyukan da nake yi na hajji, kuma ina neman izini ne a wajen Allah subhanahu wataala na komawa gida. Kuma izini, eh. Ana jin sai ga takarda ta taho daga sama, ana duba sai aka nan cewa shi kenan an yi maka izini, kana iya komawa gida. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yana rubuce littafan malamai. Wanda ice ba haka ba shi ma ya rantse ce babu.
Ni kaina na yi wa Allah wasiƙa na samu.
To ka gani irin waɗannan fa da yawa. Umar bin Abdulaziz, khalifa na biyar, A daular Amawiyya ya kasance shugaba ne adali, halifar manzo ne sallallahu alaihi wasallam adali. Aka shiga yunwa da matsi kamar yadda ake a yanzu a Najeriya. Sai mutanen ƙasar gaba ɗaya suka naɗo delegate, aka je gurinsa don nemo mafita. Na farko, ya Amirul Muminin, dukiyan nan ta gwamnati in tamu ce, don Allah a raba mana mu fita daga cikin wannan ƙangi. In kuma taka ce, don Allah muna roƙonka ka yi mana sadaka. Sai ce, a'a, ai taku ce, dukiya taku ce, saboda haka gobe kowa ya zo, za a raba ta daidai, a biyo kowa kasansa. Yana faɗa ga sai aka ji ƙara a wani dutse irin faɗin nan wanda yake ba mai tudu ba. Ba muna da kamfa ne, za ka samu dutse ne a shimfiɗe. Ana zuwa sai aka ga takarda, aka ɗauko, sai aka cewa daga Rabbul Izza, daga Allah subhanahu wa ta'ala, kan cewa yana yabawa Umar ibn Abdul Aziz abin da ya yi na adalci, kuma har abada Allah ta'ala ba zai masa azaba ba da izinin
Allah, Allah,
Allah.
Irin wannan suna da yawa. Kuma akwai wanda suka rubuta littattafai akan Ibn Abdul Aziz, sun kawo wannan kisoshi. In ba ka littafin, ina da shi.
A zo a nuna maka.
Eh, duk abin da na faɗa tun daga sanda aka fara jin murya ta har zuwa yanzu, da abin da na aikata, ka zo ka tambaye ni me dalili, zan nuna maka ko aya ko hadisi ko kuma littafin malami. Amma ba wani abu wanda ni na ƙago da kai. Duk wanda na faɗi magana ya ce ba haka ba, dan Allah dan Annabi ku gaya masa to yaya yake, shi ma ya kawo littafi kamar kan da na kawo, don a rabe da maƙaryaci da mai gaskiya. Duk sun bi, wallahi duk sun bi sun ruɗa musulmin gaskiya. In ka ce a'a, ka dubi littafan tarihi gaba ɗaya, duk littafin tarihin da ka ɗauko wanda yake tarihin duniya, idan ya zo addinin Musulunci sai ya ce sufaye su ne ahalus sunna.
Gaishe ka gwamnati Tijjanawa, Allah ya kara masa tura duniya da lahira.
Ibn Taymiyyah da ya zo yana so ne shi ma wai ya san yadda zai yi ya raba mutane da wule da waye, sai ya rubuta littafi Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. Rabewa tsakanin waliyan Allah da waliyan shaitani. A shafi na 42 me yake cewa? Sufaye su ne ahalus sunna.
Ai sosai malam. Sosai malam.
A na 55 me yake cewa? Duk abin da shehun ɗariƙa ya tsara daga katarnin kansa yadda za a gudanar da sha'anin ɗariƙarsa, sha'anin ibada a ɗariƙarsa, wannan abin gaskiya ne, tabbatacce ne. In ya yi kuskure yana da lada ɗaya, in ya dace yana da lada biyu. Inda ya faɗa kuma har yanzu a littafinsa ga su nan korayen nan, ka ɗauko na 11 ka gani. A muƙaddimarsa yana cewa ahal haƙƙi minhu, waɗanda ya kasance suke bin tafarkin sufayen da gaske, yakunu ilhamuhum mutabiqun muwafiqun bima fi sahihai. Abinda ilhama ba wai Qur'ani ko hadisi, a'a, abinda suka riya a zuciyarsu suka tabbatar, Daidai yake da abin da yake cikin Buhari da Muslim. Ba suna danganta kansu da shi ba. To shi to ga abin da ya faɗi. Shi yasa kuka cewa ba na kawowa littafin shehuwa ne, shehuwa ne nasun dai. Duk na rushe waɗannan abubuwa. Kuma ka dubi shafi na 115 ne haka a cikin dai wannan juz'in ko mujalladin na 11, za ka samu cewa yana cewa Ahlus Sunna su ne yan ɗarika. Al'imamu Shaɗibi, malamin da kowa ya yadda da shi, babu wanda ya yi aiki na rabewa sunna da biɗa illa shi a duniya. Har yanzu ba a taɓa yin irinsa ba, kuma har yanzu ba a yi ba. Amma yana cewa sufaye ba su ƙetare daga siraɗin shari'ar Musulunci ba daidai da kaurin gashi, ba su ƙetare alkitabu wa sunna ba, a kai suke, ba su kauce ba daidai da kaurin gashi. Har ma yake ma ita, to ya ma za a ce su kauce? Abin fa da suka ɗora tafarkin kenan a kai na sufancin shine alkitabu wasu. Kana iya duba littafin al'imamu Shaɗibi ɗin al'itisa, yana nan gudu. In ba ka da shi sai ka zo in ba ka
Allah ya ƙara
aro, sai ka gani, sai ya karanta. Haka mutane da hujjarsu da dalilansu. Kuma abin mamaki din kuma, wa'anda kuma ya kasance din suke bin wannan hanyar, su kuma idan in sun ji ina faɗa su kenan kuma ai wannan zai samu ɗauka, ai wannan kaza, saboda haka sai a kaurace mu. Muna yi ne dan Allah subhanahu wataala, ba muna yi dan buhun shinkafa ko dan saboda buhun alkama ko dan haji ko umara ko menene ba, dan Allah muke.